أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin falalarsa da ni'imarsa da baiwarsa da iyawarsa ya ƙara nuna mana wannan wata na Ramadan. Wannan ni'ima ce da ya cancanci bawa ya gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima da ya masa. Akwai da yawa daga cikin waɗanda muka fara wancan azumin da su na bara ba mu gama da su ba. Ciki akwai ladanin wannan masallacin Malam Abdulghani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, ya yalwata masa kabarinsa. Wasu kuma mun yi azumi, mun yi sallah da su, mun ci gaba da rayuwa, amma kuma Ubangiji subhanahu wata'ala bai nuna musu wannan shekara ba. To mu gashi Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana, kuma mu ma ba mu da tabbacin cewa bayan wannan za mu kuma ƙara ganin wata. To sai mutum ya yi ƙoƙari ya samu abin da ya samu na neman kusanci ga Ubangiji subhanahu wata'ala da karatun Alƙur'ani da halartar majalisai na ilimi, sallar tarawihi, sallar tahajjudi, da kuma gyara niyya da yi don Allah da neman kyakkyawan sakamako a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A wannan shekarar salon karatun namu ya canza. A yawanci abinda aka saba a watan azumi tafsiri ake yi na Alƙur'ani mai girma, kuma shekaru 2 da suka wuce duka tafsiri muke yi. To amma duba da yanayin son a amfani da al'umma da kuma duba da yawan masallatai da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mana a wannan kasuwa, kuma kusan duk masallacin ana yin tafsiri. Masallacin Zanfo Plaza ana yin tafsiri bayan la'asar, masallacin Fabdal Plaza ana yin tafsiri bayan la'asar, masallacin Rahama ana yin tafsiri bayan la'asar, can ƙasa Bakasma ana yin tafsiri bayan sallar la'asar duka. Domin kuma lokacin namu ya saba nasu. To sai muka yi nazari muka ga a fa'idantar da mutane da wani abu wanda sannan wanda al'umma za su amfana da shi, ya zamanto cewa bayan mutum ya amfana da abin da ya ji a nan, sannan kuma zai iya zaɓar wani majalisi daga cikin majalis da ake yin tafsiri ya je kuma ya amfana. Sai ya zamo yawan masallatan da yawan karatuttukan da ake zamo ba maimaici ake ba, wani abu ake yi wanda insha Allahu ta'ala za a sa rai al'umma za ta amfana da shi. Don manufar shine amfana da al'umma, ba manufar can ana yi ba nan ma dole sai an yi. Sannan kuma har a midiya tafsirai sun yi yawa a watan Ramadan. Aka kunna gidan talabijin tun daga safe har yamma da wannan tafsirin ya ƙare sai wannan tafsirin ya shigo. To tafsirin wanda malami zaka gani. To amma idan mutum ya ga wani abu daban wanda ba tafsirin ba, kuma wanda ya dace da lokacin abin da ake yi, to mai yiwuwa ya saurara don ya amfana da wani abu wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa zai amfani da shi. Na haka wannan taken wannan karatun namu na wannan shekara shine guzurin mai azumi, wadda za mu dinga tattaunawa kamar minti 30 akan hukunce-hukuncen da suka shafi azumi, sannan sai mu amsa tambayoyi idan akwai na minti 30 akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi, lita ummal fa'ida. Idan babu tambayoyi, akwai tambayoyi a cikin wannan littafin da Uthaymin ya yi, sai mu ɗauko sai mu dinga karantawa, mutane suna samun fa'idodi wanda insha Allah ta'ala za a amfana. Kuma littafin da muka zaɓa shine Al-Muntaqa lil Hadisi fi Ramadan, Wato sunan littafin Almuntaka, wani abu wanda aka zaɓa, zaɓaɓɓen bayani wanda ya ƙunshi bayanai ko zantuttukan da ya kamata a dinga yi a cikin watan Ramadan. Ya ƙunshi hukunce-hukuncen azumi da fa'idodinsa. Insha Allahu ta'ala idan muka ɗauki wani ɓangare daga ciki na kamar minti 30, sannan kuma sai mu juya ɓangaren wasu abubuwan na fa'ida insha Allahu ta'ala. Littafin na wani malami ne, Ibrahim ibn Muhammad Al-Haqili, ɗaya ne daga cikin malamai na Saudiya wanda suka yi takhassusi a ɓangaren usuluddin, ɗaya ne daga cikin malaman jami'o'i wanda ya duba hadisan da suka dace, yakan buɗewa babin da hadisi ko hadisai guda biyu, wani lokacin su wuce haka. Ya raba littafin, akwai a tsarinsa shine akwai darussan da za a yi bayan la'asar, akwai darussan da za a yi bayan sallar isha. Amma mu tun da bayan la'asar ne kawai za mu ɗauke su bai ɗaya, inda lokaci ya kai mana mu tsaya, gobe insha Allah ta'ala sai mu ɗora. Yakan ɗauki hadisin da yake magana akan azumi, kuma sai ya zo ƙarƙashin hadisin sai ya cire fa'idoji da hukunce-hukunce. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah ta'ala za mu danna ciki. Wanda littafin yake hannunsa sai ya duba shafi na 9, inda ya ce al'awwal annahyu an saumi qabla Ramadan. Wato an yi hani da mutum ya yi azumi kafin watan Ramadan. An hana mutum ya riga watan Ramadana da azumi, azumin rige kenan. Kamar jiya ya zamanto cewa mutum yana azumi, in ta yi ruwa rijiya, idan ba ta yi ruwa ba kwatami. An gane? To shine abin da aka hana. An Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qal, daga annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yace, la yataqaddamanna ahadukum ramadana bi sawmi yawmin aw yawmaini. Kada wani a cikinku ya riga watan Ramadan da azumin kwana ɗaya ko azumin kwana biyu, illa an yakuna rajulun, sai dai in mutum ne kana yasumu saumahu, dama ya riga ya saba yin azuminsa, falli yasum zalika al-yawm, to sai ya azumci wannan rana. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim duka sun kawo wannan hadisin a cikin littattafansu. Wa fi lafzin li Tirmidhi, lafazin Tirmidhi yace qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam la taqaddamu ash-shahra. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace kada ku riga watan azumin Ramadana bi yawmin wala bi yawmaini. Mutum ya riga da azumin kwana ɗaya ko azumin kwana biyu, illa an yuwafiqa dhalika sawman kana yasumuhu ahadukum, sai dai in hakan yayi daidai da azumin da wani ɗayan ku ya saba yi. Wato akwai azumin da mutum ya saba yi, kamar kai a ɗabi'a ka saba yin azumin Litinin da Alhamis. Misali a ce jiya ai Talata ne ko? To sai ya zamo jiya ba Talata ba ne, jiya ne Litinin. To ka riga ka saba yin azumin Litinin da Alhamis, sai ka yi azumin dan azumin Litinin. Ba wai kawai ka ƙirƙiri wani azumi dan ka riga ko dan ka tari azumin watan Ramadan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan. To mun ji hadisan guda biyu wanda kusan dukkan su ma'ana ne guda ɗaya, illa iyaka kawai sun zo da lafazi daban-daban. Alfawa'id wal ahkam, fa'idoji da hukunce-hukunce. Al'awwalu, hukunci na farko, annahyu an siyam qabla Ramadan ihtiyatan li Ramadan. Wato hani akan mutum ya yi azumi kafin Ramadan da niyyar koda Ramadan ne shi da yayi.
Kawai ka ce to an ce, misali yadda ake cewa yau ne duban farko ko? To sai ka ce tunda yau ne duban farko kuma ba a gani ba, a ni fa azumi zan, saboda kada in je watan Ramadana ya kama. Qala ulama, malamai suka ce ma'anar hadith, ma'ana hadisin la tastaqbilu ramadana bi siyamin ala niyyati al-ihtiyat li Ramadan. Kada ka riga watan Ramadana da azumi da niyyar ya zame maka canki. Malam Zayyanu, ya za mu fassara kalmar ihtiyati wadda za ta dace mana da kalmar Hausa? Wacce kalma ce za ta dace da gurin ihtiyat? Lihtiyati ala niyyati al-ihtiyat li Ramadan. Kamar ihtiyat, yawanci ihtiyat kamar wani abu da ake ajewa safaya. Kamar yanzu tayar mota, kana cewa wannan tayar ihtiyati ce, na aje ta ne. Me yasa kake yawo da taya? Tunda ai mota tana yawo ne, tana amfani da taya ne guda huɗu, kai ku kana yawo da guda nawa? Guda biyar. Ɗaya mecece muna cewa da turanci safaya ko? Safaya. To me ya kamata mu ce da Hausa madadin safaya? A to ku ne Sakwatawa, in an magana kuna cewa ku iya Hausa. To yau dai ga ihtiyat, wato kawai a yi shi in case, an gane? Sai mu abbara shi haka, in case ko da ranar ta faɗa a cikin watan Ramadan, to an hana wannan. Qala Tirmizi, Tirmizi ya ce wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm, ya ce wannan haka malamai suke aiki da wannan, ma suke ba da fatawa ko suke yin aiki da wannan. Karihu, makruhi ne, an yata'ajjala ar-rajul, an yata'ajjala ar-rajul bi siyam, wato mutum ya riga ya gaggauta Ramadana bi siyamin, da wani azumi, qabla dukhuli shahri Ramadan, kafin watan Ramadana ya shigo, lima'na Ramadan, amma da niyyar me? Da niyyar ko da watan azumi ne shi ya rage. Wa in kana rajulun yasumu sawman, sai dai idan mutum ya kasance yana yin wani azumi, fawafaqa siyamuhu dhalika fala ba'sa bihi indahu, sai azumin nasa ya dace da wannan rana, to babu laifi, babu laifi wannan a gurin malamai. Wato dama kana yin azumin ka already sai ya faɗo a wannan rana, kamar yadda muka ba da misalin Litinin da Alhamis, sai ka ci gaba da yin abinka, ba wai dan kana so ya faɗa maka a cikin Ramadan ba. Fa'ida ta biyu, annahyu an tanafful al-mutlaq qabla Ramadan, hani akan azumin nafila sakakke kafin Ramadan. Wato azumin nafila iri biyu ne. Akwai azumin nafila mutlaqi wanda kawai kawai ina so ne in yi mai azumi. Akwai kuma wanda yake muqayyad, wanda wani dalili ne yasa ake yin sa. Misali kamar azumin Litinin da Alhamis, kamar azumin ayyamil bid, azumin kwanakin nan na haske, kwanakin tsakiyar wata ko 13, 14, 15, gane? Ko kuma azumin rana Arafa, a gane? Kaga duk waɗannan azumin mutane da ya tabbata a cikin sunna ana yin su wanda suke ƙayyade da wani lokaci. A kuma azumin nafila kawai ka ce ni azumi nake yi kawai, to kaga shine aka hana. Amma in wani azumi a cikin waɗannan mutlaqai, waɗannan mutlaq shine wanda kawai kana da niyyar azumi, kawai ana gobe azumi kawai ka tashi ka kama azumi, aka ce an hana wannan. A thalith, a fa'ida ta uku, annahu yustasna min dhalika, amma a cikin wannan ka'idar an cire man wafaqa sawmahu al-mu'tada, wanda ya daidai da wani azumi da dama ya saba yi, kal kafara, kamar wanda yake azumin kafara, gane? Ko kafara ta rantsuwa, ko kafara ta kisa. Mutum ya ɗauko, kaga ko ana gobe azumi za ka yi me? Za ka ci gaba da yin azuminka. Wan nazari, da kuma azumi na bakance. An san azumin bakance ko?
Azumin bakance shine azumin da mutum yi wa Allah alƙawari. Gane? Ka taho da dalaka 10,000 ta faɗi, hankalinka ya tashi, ka shigo masallacin Malam Hassan na to ta kai sallah raka'a, ka ce ya Allah, in na ga dalan nan zan yi azumi 10. To kuma kana fita sai aka ce maka gata. To kaga azumi 10 ya hau me? Wannan azumin daidai yake da sauran azumin farilla, wajibi ne sai ka yi, shine azumin bakance. An gane? To wannan azumin to sai kuma ya faɗo maka da watan Ramadan. To kaga dama wani azumi ne da yake da me? Wani azumi ne da yake da dalili. Wa man lahu tatawwu'un mustamarrun alaihi, wanda kuma yake da wani azumin nafila wanda ya saba yi, ka siyamil ithnain wal khamis, kamar azumin Litinin da kuma azumin Alhamis, ko kuma wanda yake siyamin Annabi Dawud ko ya sumu yawman wa yafturu yawman, yau ya sha gobe ya buɗe baki, kuma sai ranar da yake azumin ta faɗo masa ana gobe za a fara azumi, to kaga wannan zai yi azumin sa babu laifi. Rabi, hukunci na huɗu, aqrabu ma qila fi hikmati hadha an-nahy, wato mafi kusancin abin da aka faɗa gurin hikimar wannan hani da aka yi, anna siyama ulliqa bir ru'ya. Wai menene yasa aka hana? Wai menene yasa aka ce kan mutum yayi? Yace hikimar shine shi azumin an allaka shi da ganin wata. An ce idan idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru. In kun gan shi ku yi azumi, in kun gan shi ku sauke azumi. Shari'a ta allaka fara azumi da ganin wata lil hilal ar-ru'yati shar'iyya, gani na shari'a lil hilal ga jinjirin wata. Faman sama qabla thubuti ar-ru'ya, wanda yayi kama azumi kafin ya ga watan, bi yawmin aw bi yawmaini, da azumin da kwana ɗaya ko kwana biyu, fa huwa yat'anu fi hadha al-hukm, to sukar wannan hukuncin yake. Kenan shi bai yadda sai an ga wata sannan ya fara ba. Wanda yake farawa kafin a ga wata daidai yake da wanda yake kin farawa bayan an ga wata ya ce sai ya gani. Duka ba su dace da shari'a ba. Abin da shari'a ta ce idan an gani a yi, idan an gani a sauƙi. Ya tabbata a cikin hadisi mutum ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata, Abdullahi dan Umar ya ga wata, ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari shi kadai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumi, ya ce ai azumi. To kaga wanda zai ce sai na gan shi kiri da muzu, irin yadda mutanen karkara suke har yanzu, sai kaga wata ya fa ya radda suka ga wata ya fito tun magariba har kusan isha, wai sannan kuma wai sai gobe za su fara yin azumi. Kaga tuwon da suka ci a wannan ranar bai hukuncin. Kaga kawai mutum ya ci abinci a cikin watan Ramadan. To daidai yake da wanda kuma zai ce a'a, kamar daga cikin Rafida, cikin yan Shi'a, akwai wanda su suna fara azumi kafin me, daga cikin akwai wanda daga cikin aƙidojinsu akwai fara azumi kafin a ga wata. Haka yanzu wanda daga cikin yan Shi'a mai biyu yanzu ka tambaye zai ce mai shi yau yayi uku. Yau yayi nawa? Yau yayi uku. Sannan sallama kuna iya kuna azumi yau ya ce maka shi ai tuni ya gama sallah, ku saura kora ko saura kwana biyu ku ga wata, amma shi zai ce maka ai shi ya riga yayi sallah. To duk wanda yayi azumi kafin ganin wata da rana ɗaya ko kwana biyu, kamar yana sukan cewa sai an ga wata ne sannan a ɗauki azumi. Wa yaruddu nusus allati allaqat as-siyama bir-ru'ya, kamar bai yadda da nassoshin da suka zo akan cewa sai an ga wata sannan a yi azumi ba. Alkhamis, dalili ne a fa'ida ta biyar, anna fi hadha alhadisi raddan ala rafida. A cikin wannan hadisin akwai raddi ga rafidawa in Shi'a, fahum yarawna taqdim as-sawmi ala ar-ru'ya, su suna ganin a gabatar da azumi sannan a game a ga wata. Na haka kana azumin zaka fara duban me? Zaka fara duban wata. To kaga wannan hadisi Yana korewa wannan ma'ana da su suka yi da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka riga watan Ramadana da azumin kwana ɗaya ko azumin kwana biyu. Asadis, fa'ida ta shida: أفاد الحديث مشروعية الفصل بين الفرض والنفل في العبادات. حديث yana fa'idantar da mu ana so a dinga rarrabewa tsakanin farilla da nafila a gurin ibada. Idan ka gama farilla zaka shiga nafila, to a samu wani abu da yake rabewa farilla da nafila. Fa fi siyam, a azumi, alfaslu bayna at-tanafful fi sha'ban wal fard fi Ramadan. A azumi an hana mutum ya fara azumi kafin Ramadana da kwana ɗaya, don a bambance tsakanin azumin nafila da ake yi a cikin watan Ramadan da azumin farilla da ake yi a watan Ramadan. Bi tahrimi siyami shakki, ta hanyar hana yin azumi a ranar shakka, shine ranar da ake kafin a fara azumi da kwana ɗaya. Wa fi akhiri Ramadan, a ƙarshen Ramadan kuma, saboda a bambanta maka azumin Ramadan da sitta Shawwal, sai me? Bi tahrimi sawmi yawmil eid, shi kuma sai aka ce kada mutum ya azumi ranar me? Idi. Manzon sallam sai ya hana azumi ranar me? Ranar idi. Kama stahabba Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa jama'atun min as-salafi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas da wata jama'a daga cikin magabata, al-fasla bayna al-faridati fi salati wan nafila. Daga cikin magabata Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, da wasu daga cikin magabata suna so idan aka yi farilla kafin ka shiga nafila a gurin sallah, to ka bambanta tsakanin farilla da nafila. Kada kawai ana yin sallama, salamu alaikum, kawai zambur aga ka miƙe. Malam Zayani yana yin sallama ga kawai zumbur ka miƙe, wai ka fara yin me? Nafila. Suka ce a'a, a raba tsakanin su bi kalamin, mutum ya ɗan yi magana, ko astaghfirullah, astaghfirullah, kai Allahumma anta salam wa minka salam, kai kaga an san cewa ka me? Ka gama me? Ka gama sallar farilla. Au qiyamin, ko kuma ka dan tashi ka dan motsa. Au mashin, ko kuma ka dan yi baya. Ka gama farilla a nan, ka dan yi me? Ka dan koma baya, sai ka tada nafila, ka dan canja guri. An gane? A bi kalamin aw qiyamin aw mashin aw taqaddumin aw ta'akhkhur, ko kai gaba ko kai baya fil makan, ko ka dan yi gaba ko ka dan yi baya. In kana sahun baya, ka dawo me? Na gaba. In kana na baya, ka na gaba, ka koma na me? Na baya. Asabi, fa'ida ta bakwai: wujubul iltizami bis shari'a, wajabcin tsayawa akan shari'a. Shari'a ta ce sai an ga wata, to sai an ga wata sannan ai. Shari'a ta ce idan an ga wata, to idan an ga wata a fara me? Azumi. Don haka a tsaya a abin da shari'a ta ce a huta. Wa adami ziyadati alaiha, da rashin karawa akan abin da shari'a ta zo da shi. Kai ka ce ai a haba mu ai irin wa'azin, irin abin da ake ko irin yadda ake kashe mana tsofaffi, a ce watan azumin tsofaffi, watan sallar tsofaffi da kuma watan Ramadan. Kaga ai ci tsoho, kuma tsoho wanda shi a lokacin ma an bai da lafiya ma shari'a ta yi mai sauƙi azumi, amma an zo an sa tsohuwa, tsohuwa tana azumin wata 3, ta azumin sallah, ta azumin watan tsofaffi, ta azumin sallar tsofaffi, sannan ta azumin Ramadan. To kaga babu wannan a shari'a, babu irin wannan lazimtawar, babu irin wannan tsananin a cikin shari'ar musulunci. Fa inna zalika yu'addi ila al-ghuluwi fi ad-din, wannan yana kai mutane zuwa ga guluwi ga addini. Wanda ya ce kafin a ga wata zai fara yayi guluwi, wanda ya ce sai an ga wata ya fara shi ma yayi me? Yayi guluwi. Aw tafalluti minhu, ko kuma ballewa addini. Wa yu'khadhu min zalik wa yu'khadhu dhalika min an-nahyi an qasdi as-sawmi qabla Ramadan ihtiyatan lahu. Wato ana fa'idantar, ana ciro wannan ne daga hanin da aka yi na mutum ya ƙudirce azumi kafin Ramadan, wai da niyyar in case ko da ranar za ta fada a cikin watan Ramadan. Don haka a tsaya waya kifi inda amrihi wa nahyihi, ka tsaya inda aka umarce ka, ka kuma tsaya inda aka hanice, inda aka hane ka, inda shari'a ta ce a tsaya, a tsaya daga nan.
Inda abin da shari'a ta ce a yi a yi, abin da shari'a ba ta zo da shi ba kada mutum ya shigo da shi a cikin addini. Duk abin da za ka yi na addini kana neman lada ne a gurin Ubangiji subhanahu wataala, to ka jira sai an ce ka yi sannan ka yi. Idan ka kirkiro naka kake ganin ya dace kai da neman lada da shi, kayi na banza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Malam Abdul Basit, ina ganin kamar lokacin mu ya cika, nan za mu rufe, gobe sai mu tashi bima yathbutu dukhulu shahri wa khurujuhu. Da menene ake iya gane cewa watan Ramadana ya shiga, da menene ake gane cewa watan Ramadana ya fita. Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum. Wannan.